Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tashar mu ta Kannywood Exclusive TV. Yau Lahadi 20 ga watan Disamba shekara ta 2020. Sunana Maryam Abdullahi Aliyu, ni ce wadda zan karanta muku labaran namu nan satin, amma da farko ga kanin labaran. A cikin labaran namu za ku ji da jarumi Ali Nuhu ya nusar da gwamnati dalilin taɓarɓarewar tsaro. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara zai raba wa mutanen jamhuriyar Nijar motoci da babura. Ko kun san dalilin da yasa za a ɗaura jaruma Nafisa Abdullahi? Shin jarumi Adam A. Zango zai mayar da tsohuwar matarsa Maryam AB Yola ne? Kar ku manta ku danna subscribing na Kannywood Exclusive TV da ke YouTube channel ɗinmu domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura. A ranar Litinin da ta gabata, 14 ga watan Disamba, katafaren kamfanin cire fina-finan Hausa mai suna FKD Production mallakin jarumi Ali Nuhu suka gayyaci 'yan jarida domin nuna masu sabon fim ɗinsu da za su fara nunawa mai suna Bana Bakwai. An fitar da ranar Juma'a 25 ga watan Disamba na shekara ta 2020 a matsayin ranar da za a fara haska sabon shirin nasa a gidan kallon fina-finai da ke cikin Ado Bayero Mall, wato Film House Cinema da ke kan titin Gidan Zu a garin Kano. Jigon labarin yana magana akan matasa a wannan zamanin wurin sanya sana'a mai haɗari don biyan buƙatunsu tare da karkatar da hankalinsu cewa aikin Allah suke yi. Fim ɗin na Bana Bakwai dai ya sha bamban da sauran irin fina-finan da kamfanin na FKD Production suka saba shiryawa, kasancewar a wannan karon ana ganin sun taɓo wurin da ya daɗe yana wa al'ummar ƙasar nan ƙaiƙayi. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da ƙarashin rahoton.
A daidai lokacin da ake fama da matsalolin rashin tsaro da sace-sace da garkuwa da mutane a arewacin Najeriya, sai ga kamfanin FKD Production mallakin jarumi Ali Nuhu ya shirya fim na musamman don jan hankali ga gwamnati da kuma matasan Najeriya. A ranar Litinin 14 ga watan Nuwamba na shekarar 2020, a ranar Litinin 14 ga watan Nuwamba shekarar 2020, suka gayyaci 'yan jarida domin nuna masu shirin kafin a fara haska shi a sinima. Cikin waɗanda aka gayyata har da kafar watsa labarai ta Kannywood Exclusive. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da muka gani a cikin shirin. Marubutan labarin sun baje kolin basirar su a ɓangaren warwarar jigo, ta yadda aka fito da ainihin saƙon da ake so a isar ba tare da an wahalar da shari'a ba. Salon labarin ya ƙayatar domin salo ne da ke nuna an yi nazari da bincike, kuma an nuna gwanintar aiki tare da nusar da gwamnati halin da ke faruwa a yanzu ga matasa da kuma ta inda matsalar ke farawa. Manyan taurarin shirin Alhaji Babba da kuma Lalla tare da ASP Nazir sun taimaka wa ƙananan taurarin wurin isar da saƙonsu kai tsaye, kuma kowane tauraro ya tsaya a matsayinsa. Sauti ya fito rangadadau kuma an yi amfani da wuraren da suka dace. Fassarar fim ɗin cikin harshen Turanci, subtitle, zai taimaka wurin fahimtar saƙon shirin a wurin waɗanda ba sa jin yaren Hausa. An nuna tare da ƙara fito da martabar aikin jarida a shirin, ta yadda 'yan jarida ke aiki tukuru wajen bayyana wa duniya irin zaluncin da wasu masu uwa a gindin murhu ke aikatawa. Shirin da ya faɗakar kuma ya wa'azantar da al'umma wurin nuna mugun nufi baya sa samun abin da ake so. Misali a tare Alhaji Babba da Lalla. Fim ɗin dai zai nusar da masu shirya fina-finai a wannan lokaci ta hanyar ƙara ankarar da su cewa yanzu ba fina-finan soyayya mutane ke buƙata ba, kasancewar halin da ƙasar take ciki. Za a fara haska sabon shirin a ranar Juma'a 25 ga watan nan na Disamba a Film House Cinema da ke Kano. Isa Sani Randawa, labaran Kannywood Exclusive TV.
Fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Adamu Abdullahi Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara, ya sake sanya sabuwar gasar rawa don tallata ɗan takarar shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammad Bazoum. Mawaƙin ya kasa gasar ne rukuni biyu, gasa ta farko dakan ɗaka shigar ɗaka suka yi, domin kuwa gasar ta tsaya iyakacin shi da jama'arsa ne wadda suka yi akan wata waƙa mai taken "Bazoum kai za mu bi". Rarara ya buƙaci masoyansa da su je shafinsa na YouTube don kallon wannan waƙar wadda ya da tawagarsa tare da zaɓen baitin da ya fi burge ku a cikin mawaƙan da suka yi bidiyon waƙar. Mawaƙan sun haɗa da Rarara, Umar M. Sharif, Kamilu Koko, Bello Shettima, Aminu Afandaj, Maryam Booth, Jamila Nagudu, Aishatul Humaira da sauransu. A cewar Rarara a wani bidiyon sa da ya saki a shafinsa na Instagram, ya ce mawaƙin da ya fi samun mutane zai samu kyautar ₦500,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar 300,000, a wanda ya zo na uku kuma zai samu kyautar ₦200,000. Ga wakilin Mubarak Abubakar ɗan Kano da ƙarashin rahoton.
A wannan karon ma fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya sake sanya gasar rawa kamar yadda ya saba.
Sai dai a wannan karon gasar tashi ta tsallaka zuwa jamhuriyar Nijar, inda ya buƙaci al'ummar ƙasar ta Nijar da su je shafinsa na YouTube don sauke wata sabuwar waƙar sai da yi wa ɗan takarar shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum, wanda ya yi wa take "Kowa ya bi Bazoum". Rarara ya buƙaci al'ummar ƙasar Nijar maza da mata da su yi bidiyon waƙar domin more mabambantan kyaututtuka. Tuni dai har an fara samun wanda suka fara jarraba sa'ar su game da gasar. Ga dai jawabi daga bakinsa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni Dauda Adamu Kahutu Rarara. Wannan waƙa da kuke ji ko kuke sauraro ko kuma muna bayani akan ta, za ku same ta in Allah ya da a YouTube na Dauda Kahutu Rarara in Allah ya kai mu ƙarfe 7:30 na safiyar gobe. Kuma wannan waƙa gasa ce aka sa, gasa, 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 amma gasa ga iya mutanen Nijar. Wannan gasar ta tsaya ga 'yan asalin iyayen asalin Nijar ne, saboda waƙa ce ta mai girma shugaban ƙasar gobe in Allah ya da Muhammadu Bazoum. Mun sa wannan gasa kamar haka: na ɗaya, in Allah yadda za mu bashi mota. Na biyu, za mu bashi mota. Na biyu, in Allah yadda shi ma na yi alƙawari zan bashi mota. Na uku ma za a bashi mota. Na ya na huɗu da na biyar za a ba su keke napep. Akwai mutum kuma biyar za a ɗauke su, kowanne za a bashi mashin na hawa. Sai kuma mutum 10 da za mu ɗauka, kaga mutum 20 kenan, sun za mu ba su jaka 250 50 wa'annan mutum 10. In Allah yadda wannan ba zai gagara ba, amma a tantance rawar da ya cancanta ko kuma rawa fitacciyar rawa akan wannan waƙa. Na san mutanen Nijar mutanenmu ne. Idan an ce group dance ko kuma individual ko kai kadai ne ka fitar da rawa wadda kai ma ka san zaka burge mutane, tunda abin a fili za a yi shi. Kuma in Allah yadda wannan waƙa da wannan gasa da muka sa kwana 7 ko kuma kwana 8 za mu ɗauka. In Allah yadda za mu kira waɗanda Allah ya sa suna da rabo a cikin wannan gasa, za mu kira su ya mai domin su zo su baje ta a faifai kamar yadda muka gani. In sun turo mana mun gani, ka zo ka yi mu gani. Za ka nemi YouTube na Dauda Kahutu, YouTube na mai aka ce Dauda Kahutu Rarara, anan za ka samu waƙar. Za kuma ka nemi Real Dauda Kahutu Rarara a Instagram, anan za ka yi tagging ɗinmu idan ka yi wannan bidiyo. Za kuma ka nemi Mai Shadda, za kuma ka nemi Shak Isa Alolo, za kuma ka nemi wannan akwai kuma Shehu Jiha, shi ma mai aka ce Nasiru Ali Koki ko za ka sa a za ka yi tagging ɗin shi. Duk idan ka sa a wannan ɓangaren Allah da za mu gani. Kuma ina fatan za ka fitar da rawar da aka ce ko kuma da ta dace ko kuma wadda za ka hey.
Mubarak Abubakar Ɗan Kano, labaran Kannywood Exclusive TV.
Sanannen mutumin nan mai rajin kare haƙƙin bil'adama mazaunin birnin tarayya Abuja, Muhammad Lawan Gusau, ya gargaɗi jaruma Nafisa Abdullahi a cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da aika mata a makon da ya gabata. Buɗaɗɗiyar wasiƙar dai wadda Gusau ya aika wa jarumar ya gargaɗe ta ne akan wasu sababbin hotuna da take ɗaurawa a shafukanta na yanar gizo, wanda ake ganin su ma za su iya barin baya da ƙura saboda rashin dacewarsu. Kamar yadda tashar Na Gudu TV ta wallafa, sun bayyana cewa a lokacin da bidiyon tsiraicin Maryam Booth ya yaɗu, ita ma Nafisat Abdullahi ta sha alwashin sakin hotuna da bidiyon tsiraicin ta, in ya so kuma menene sai dai ya faru. A yanzu haka jaruma tana ci gaba da wallafa wasu zafafan hotunan ta cikin ƙananan kaya a wata ziyara ta kai ƙasashen Masar da Ingila, lamarin da ya sa Muhammad Lawan Gusau ya nemi ya taka mata birki. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da ƙarashin rahoton.
Wata sabuwar ƙura na shirin turnuƙewa a masana'antar shirya fina-finan Hausa, sakamakon wasu hotuna da Nafisa Abdullahi ta wallafa a shafin ta na sada zumunta, Inda wani mai rajin kare haƙƙin bil'adama, Lawal Muhammad Gusau, ya aika mata buɗaɗɗiyar wasiƙar gargaɗi. Kannywood Exclusive sun samu kwafin wasiƙar, ga kaɗan daga cikin abin da ya rubuta. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa gare ki mai suna a sama, dangane da isgilancin da kika fara furtawa tun a watan Fabrairu na shekarar 2020, a lokacin da Ibrahim Rufa'i Dazel ya saki hotunan tsiraici na Maryam Boss, wanda a lokacin a matsayinki na babbar aminiyar Maryam Boss, a maimakon ki yi Allah wadai da faruwar wannan abu, sai kika fito a kafafen sada zumunta na zamani kika ce za ki saki hotunan ki ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin kamfai a kududdufin ninkaya, wato swimming pool. Duk wata 'ya musulma ba za ki zama abin koyi gare su ba. Wannan abu ya yi mana ciwo matuƙa. Abin koyi a nan, ki yi koyi da Fati Washa, wanda al'umma musulmai sun jinjina mata domin ta fito a kafafen sada zumunta na zamani ta yi kalmar shahada da furucinta na farko don nuna nadama da matuƙar ɓacin ranta game da babban abin da babbar aminiyarta ta yi mai suna Rahama Sadau, wanda a yanzu Rahama Sadau cikin istighfari da hailala take don neman gafara a sanadiyar abubuwan da suka faru kwanakin baya. A yanzu ita Rahama Sadau ta gane cewa da uba ake ado ba da sutura ba. Kaɗan kenan daga cikin wasikar da Gusau ya aika wa Nafisa Abdullahi. Lawal Muhammad Gusau dai shine wanda ya taɓa kai ƙarar mawaƙi Dazel a kotu don neman diya ga jaruma Maryam Boss bisa bidiyon tsirecin ta da ya yaɗa. Haka zalika ya taɓa maka Maryam Yahaya kotu sakamakon rashin kula wani matashin yaro da ya sha fiya-fiya saboda ita, wanda daga bisani ta nemi yaron da kanta. Bugu da ƙari, shine wanda ya taɓa sanyawa aka kama Rahama Sadau a tarzomar da ta faru da ita kwanakin baya. Shin ko gargaɗin nashi zai yi tasiri? Ku biyo mu a mako mai zuwa, za mu kawo maku yadda lamarin zai kasance. Isa Sani Randawa, labaran Kannywood Exclusive TV.
Hoton Maryam AB Yola da jarumi Adam A. Zango ya ɗora a Instagram ya jefa masoyansa da sauran masu bibiyar shafukansa na yanar gizo cikin zulumi da kuma waswasi. Maryam AB Yola dai ta kasance cikin jaruman fina-finan Hausa mata, sannan tana ɗaya daga cikin jerin matan da Zango ya taɓa aure. An ɗaura aurensu ne a cikin watan Yuni na shekara ta 2013, jim kaɗan bayan sun kammala fim ɗin da suka fito tare mai suna Nas. Sai dai auren jaruman bai daɗe ba aka samu rabuwa tsakaninsu, haka zalika ba ta haihu ba a gidansa. Watanni 3 da suka gabata, Adam A. Zango ya yi iƙirarin cewa a cikin wannan watan na Disamba da muke ciki zai sake aure, kuma ya bayyana cewa ko shakka babu 'yar fim ce zai aura. Wallafa hoton Maryam da Zango ya a shafinsa na Instagram a ranar Larabar da ta gabata ya sanya mutane cikin kokwanto, kasancewar ita ma Maryam ɗin a ranar 2 ga watan Satumba ɗin da ya gabata ta sanar da cewa ta yi bankwana da fitowa a cikin fina-finan Hausa. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da ƙarashin rahoton.
Wata zazzafar muhawara da ake yi a yanzu a dandalin sada zumunta na Adam A. Zango ita ce yadda jarumin ya bar mutane cikin kokwanto da waswasi sakamakon ɗora hoton tsohuwar matarsa Maryam AB Yola da ya yi. Zango da Maryam sun taɓa aure a shekarar 2013, inda auren nasu bai daɗe ba aka samu rabuwa. A yanzu haka dai wasu na hasashen cewa tabbas mawaƙin ita zai ƙara aure a karo na biyu, domin ya furta cewa daman zai auri wata jarumar fina-finan Hausa a wannan watan na Disamba. Duk da dai har yanzu babu wata hujja da ke nuna aure za su yi, sai dai akwai masu ganin cewa auren zai yiwu, domin kuwa a yanzu akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin su. Sannan kuma an san 'yan Kannywood da al'adar nan ta ɓoye lokacin auren su. Akwai kuma masu ganin cewa jarumin ya motsa jam'iyya ne kawai kamar yadda ya saba, domin a samu abin tattaunawa a dandalin sada zumunta. A lokacin da muke haɗa wannan rahoto, mun yi ƙoƙarin kiran lambobin wayar Zango amma a kashe. Ita kuma Maryam mun kira ta bata ɗauka ba, kuma mun tura mata saƙon karta kwana, nan ma bata ce komai ba. Koma dai menene, lokaci zai nuna. Isa Sani Randawa, labaran Kannywood Exclusive TV.
To masu kallon mu, duka duka an nemi kawo ƙarshen labaran namu wannan satin, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Kar ku manta ku danna subscribing na Kannywood Exclusive TV da ke YouTube channel ɗinmu domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura.